Rana ce kuma da Najeriya ta yi bankwana da wani gwani a fannin hadisi, barde daga cikin baradin musulunci, ginshikin sunna a tarihin Najeriya, Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Allah ya gafarta masa. Bayan Malam Abubakar Gumi, babu wani malamin da ya bada gudunmawa ga watsa ilimin hadisi a Najeriya kamar sa. Ya samu damar da Malam Abubakar Gumi bai samu ba, tun da ya rayu shekara 30 cif tsakaninsa da Malam Abubakar Gumi. Kaga ya samu dama mai yawa, wanda ya sa ya sauke kusan littattafan nan guda tara, yana jin banda guda ɗaya. Ya gama Bukhari da Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Darimi da Muwatta. Kusan shi kaɗai ne wanda aka sani a tarihin ƙasar Hausa wanda ya sauke su a karance kuma da rekod, dukansu suna nan, banda sauran karance-karance da ya yi na ilimi da tarbiyyar jama'a. Mun tashi gaskiya mun tarar da shi cikin wannan sha'ani. Sannan mun je Madina, mun ji irin tarihin da ya bari, saboda yana cikin manyan almajiran Hammad al-Ansari, wanda shine jigon ilimin hadisi a Madina a lokacin. To mu mun tarar da Hammad al-Ansari ƙarshen rayuwarsa. Ina tuna wata lecture da ya mana akan Tirmidhi, har muna ta gardama, yana faɗin cewa Jami'ar Tirmidhi ya fi Sahih Bukhari. To sai da muka ɗan zurfi cikin jarh wa ta'dil, muka gano abin da yake nufi ga ɗalibin ilimin hadisi wajen karantar da gama garin musulmi, Sahih Bukhari yana gaba ga kowane littafi. Amma in kana son ka san kimiyya hadisi da ilal da inda ake tuntuɓe da inda ake gyara, sai cikin Tirmidhi. Nun Bukhari babu tuɓa-tuɓe a ciki. Shi ko wancan akwai tuntuɓe da gyaransa. Don haka zai ce hasanun sahihun gharibun la na'rifu illa min tariqi fulan was-sawabu kaza wa kaga. Ga malamin hadisi ko ɗalibin ilimin hadisi, wannan yafi inda zaka zo san bai babu gyara. To Dr. Ahmad Ibrahim ya lizimci Hammad al-Ansari ƙwarai da gaske, sannan ya bar rekod mai ƙarfi a Madina, wanda mun je shekaru sun kai 10 bayansa, amma mun tarar da asar ɗinsa. To kuma tun sannan in kuka lura, shi ba za ka taɓa jin shi ya yi lecture a wani gari ba, ko wani masallaci ba za ka ji shi ba. Yana nan wuri guda, yana abu guda. So ya yi ta'asil, ya tabbatar da wato ya ba da karatun madara hadisin nan haɗe da fiƙihunsa. Don haka ya da abin da Malam Abubakar Gumi ya ɗauko. Sheikh Abubakar Gumi ya gama Sahih Bukhari, yana cikin Muslim, Allah ya karɓi rayuwarsa. To amma shi kan kun ga sai da ya dire ba ya gama sitta, kuma sai da waɗannan guda biyu da na ambata, Darimi da Muwaɗɗa ta Imamu Malik. Babu shakka rasa malami irin wannan babba hasara ce, amma kuma fillahi khalaf wa huwa musta'an. Ba a dawama duniya, dole wata rana a mutu. Don haka duk wanda an raye yau, wata rana zai mutu. Duk wanda ake magana sai yau, gobe ba a maganarsa. Duk wanda ake karuwa da shi yau, gobe ya wuce, ba a karuwa da shi. Kullu bakin fasayubka, kullu na'in fasayun'a, kullu mauludin sayafna, kullu madhkurin sayunsa. Man ala fallahu a'la, kullu mustakhfin bi sirrin famin Allah bi mar'a. Abin ban mamaki kuma, jiya muka yi sallama da Sheikh Salih Al-Luhaidan. A yayin da nan Afirka muna ganin ba wani malamin hadisi da ya watsa ilimin hadisi shekaru 40 da suka gabata kamar sa, shi kuma Sheikh Salih Al-Luhaidan shekaru 50 da wani abu da suka wuce yana koyarwa a haramin Makka. Na yi karatu a wasu gura, a wasu lokuta gare shi a nan cikin harami. Ya karanta da littattafai na sunna da na aƙida da dama. Sannan malami ne gogagge wanda shekararsa 52 cikin majalisar koli ta malaman ƙasar Saudiya. Kaga ba ƙaramin, shi ma ba ƙaramin rashi daga jiya aka yi jana'izarsa. A satin da ya gabata mai rashin Dr. Datti Ibrahim Ahmad, Datti Ahmad, shugaban majalisar koli ta shari'a a Najeriya, wanda shi kuma likita ne amma bangon malamai. Sheikh Jafar ya fara kai ni gidansa 1995 a Kano, ya ce ga babana. To ya zama jigo ga da'awar sunna ba a Kano kaɗai ba, a Najeriya, musamman da aka kafa majalisar koli ta shari'a.
Ta damu da al'amuran da suka shafi siyasar musulmin Najeriya, kuma ta taka muhimmiyar rawa inda aka fito. To muna roƙon Allah ɗauke sarki dukkan su ya gafarta musu. Shi dukkan ɗan adam mai mutuwa ne, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan, sai ce wa ilaina turja'un. Kowa zai mutu, amma wurin mu za a dawo. So mumini ya koma wurin Allah ba mugun wuri ya tafi ba. Saboda haka muna fatar Allah ɗauke sarki ya ji kansu gaba ɗaya, Allah ya musu rahama, ya haɗa mu da su aljanna in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna fatan irin wannan asarar da suka bari mu samu dama. Yanzu ku duba Sahih Bukhari, shekara 14 muna yi, amma muna littafi da 61. Ma'ana har yau muna da littafi 38 a gaban baya, littafai 99 ne ba a shekara 14. To kaga wanda Allah ba shi ku ya sauke Bukhari ya hada da wannan guda bakwai, ai ya samu dama mai yawa. To muna roƙon Allah ɗauke sarki ya tsawaita rayuwar mu cikin watsa ilimi da kuma aiki da shi, domin ba ilimin kaɗai ba, aiki da ilimi shine babban abu. Khalilun Mubarak na ban binciki shekarunsa ba gaskiya, ban bincika ba. Shi dai shi Salih Al-Laidan 93 gare shi, 93. To bamba ina sa ran zai doshi 80, amma dai ba don na tantance ba, za mu duba tarihinsa.
Yaron shi yake 82 a BBC.
82 go, haka nake sa rai dama, haka nake sa rai. To Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya karɓi aikinsa, ya yafe kasawarsa da kurakuransa. Babbar cibiyarsa tana nan, ina fatar Allah ya sa ta samu masu raya ta kamar yadda yanzu cibiyar Malam Albani a Zaria tana nan tana tafiya kamar yadda ya tsara ta gurgudu, babu laifi. To Allah ya mashi wannan arzikin shi ma na samun cibiyarsa, a samu gogaggi wanda za su ci gaba da riƙa ta da karantar da mutane. Akwai babban masallacin jima'a nan Tudun Yola ake ce gurin ko Tudun Yola, eh, Tudun Yola dai, Tudun Yola, eh. A ya kwana na shayi wurin, ba bakon wurin nake ba. Muna cikin littafi na 61, ina jin babi na farko an masare shi, ya yi babun ko? Kan kai gare shi ba? Kai ga babin ba ko? Na 500 da nawa ne mana?
Dubu.
Aiko an yi babun malam, mun wuce babun bayan na ɗaya shine haddasa ya. Yanzu za mu tashi hadisi da 3498, haddasa ana Ali ibn Abdullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن قيس عن مسعود يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ها هنا.
Sallama, kai ma ka kara mai alif.
نعم.
Wa sallama ko wa sallama?
نعم. يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: منها جاءت الفتن نحو المشرق والجفاء وغلظ القلوب في الفدادين أهل الوبر عند.